المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى
وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala uwaye gagar misali da ya kawo wannan rana ta Lahadi muka zo mu sayar da da'awa da yake an saba yi na ƙungiyar nan na Majma'u Shabab Tijaniya a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan na harkar Tijaniya al-Islamiyya a jagorancin Maulana Za'imar Harka Alhaji Abdul Wadud na Birsha Alhaji Harun Muhammad bin Umar At-Tijani radiyallahu anhu. Ina jin ba da bata wani lokaci ba, a yau mun haɗu wannan unguwa mai ɗimbin albarka, za mu yi dattawa irin yadda aka saba game da batun addinin mu, addinin musulunci da batun tasawuf, kamar yadda yake an saba zagayawa unguwa unguwa. To Allah ya kawo wannan unguwa. Da farko kamata ya yi mu yi wa manyan unguwan nan addu'a, tun da kan babban babanmu, malaminmu Alhassan Kulati da yake ya je lahira, Allah ya ci kansa, Allah ya ramshe sa. Sannan akwai ɗan uwanmu kuma wanda yake da yana raye, shi kuma da wannan zama da shirye-shirye da za a yi duka da shi za a yi, wanda muka fi sani da Malam Nuriya, shi ma Allah ya ci kansa. Sannan manyan unguwan nan, sannan mai gidan nan kuma da muka zauna, wanda yake yaya yake ga babban limamin mu marigayi Imam Garba Hakim, shi ma yana lahira, shi ma Allah ya ji kansa. Sannan mai martaba kuma sarkin mu, sarkin Adarawa, wanda yake Allah ya masa wafati a yau aka yi zama addu'a, Allah ya ji kansa. Da manyan unguwan nan tun da aka kafa unguwan nan, wanda suka je lahira Allah ya ji kansu, wanda kuma ke cikin halin raye su kuma Allah ya sa su raka da munisa. Alhaji mai jan kai, Allah ya ji kansa. Wanda ke raye kamar babban halifa, Halifa Alhaji Arga Alhassan Nasiruddin, shi ma yana jin nasu nan, dukansu Allah ya kara musu lafiya, Allah ya sa su raka da munisa. Da iyayen mu maza da mata wayanda za su fi nan ke kai muku, to wayannan su ne ƙungiya na Majma'u Shabab Tijaniya. Mun zo mu yi dawa kamar yadda Allah ya umarni a yi dawa. Ke yasa na farko zancen mu zuwa ga 'yan uwa masu saurara irin wannan majalisi, mu yi ƙoƙari mu bambanta kanmu da waɗansu mutane daban. Ta wani hanya? Mu yi ƙoƙari in ana majalisi, kai da kake sauraron malami mai majalisi, ka yi haƙuri ka nasu, ka ba malamin nan hawan hankalinka, saboda ka samu amfanin abin da malamin zai gaya maka. Ba ka zo wurin wa'azi ka ce wa'azi ya yi daɗi, ai malam Ọba, malam Ilu sun yi bayani mun ji daɗi, to wani amfani ka samu? Kaga in baka samu amfani ba, ka ji daɗi ne, zuwan ka bai amfani ba. Kamar ta wani hanya? Malami na wa'azi ana sa baki cikin majalisin malami, wanda ke ya kamata mu bambanta kanmu da su. In kuma an zo an zauna wurin wa'azi, in wasu na baya suna wani hayaniyarsu, kai da kake zaune da kai kada tashi. In ka tashi shi zai bar tashin jama'a duka ya komo kanka a koma ta wurin. Amma kai shi na baya yana rigingimun shi, kai kana zaune ciki kana sauraron wa'azinka, kaga ba zai ɓata mana wani program ɗin mu ba. Sai yasa don haka jama'a, mu ana wa'azi da haka mu yi tsoraci, mu mai da hankali. Kuma ihu da yawan nan yana bar sau da yawa walidin malami ya yanke. Malami yana iya ɗaukar abu yana faɗi mai amfani, amma da an yi ihu ya tsaya, sai ga abin kan ya dawo kansa kuma akwai wahala. Amma inda Lalle abin da kuɗin nan ya shiga cikin mutane. Bisa ga Allah mu yi ƙoƙari mu ba juna mu ba kan mu haƙuri, mu rinka kamanta irin wannan abu, da fatan Allah ya sa mu dace. Malama da za su amfana da mu a yau, kamar yadda ke an riga ya alƙawari tun da farko, babban malamin mu Fadilatul Ustaz Harun Muhammad Jibril Asharif, wanda yake zama da muka yi boda boda, ya fara karanto mana tarihin wanda ya kawo wannan mummunan akida a duniya, shine Malam Muhammad bin Abdul Wahab. Ya fara karantowa kuma ya mana alƙawarin za a karanto part 1, part 2, part 3, part 4. To part 1 din ma bai kare ba. To tun da Allah ya kawo mu yau kuma cikin minti 20 zuwa 25 za mu bari ya ci gaba da karantawa kuma har iya inda ya tsaya. In Allah kuma ya kai mu wani zaman, sai kuma a ba shi dama ya ƙarasa. Kuma daga nan duk wanda ke sauraron mu, kana nan ne kana gida ne, in kana da matsala wanda ya shafi harkar addinin musulunci baki ɗaya, abin da ya ɗaure maka kai a cikin harkar mu na Tijjaniya, abin da ya ɗaure maka kai a cikin harkar musulunci, to tun daga yanzu akwai dama ka yi turo ka faɗi a rubuta, ko kuma ka rubuta a kan takarda ka bayar a kawo ko ka kawo da kanka. Insha Allah tun akwai maluma za su baka jawabi gwargwadon abin da wajibi ya sani. Shi yasa mai kawaici za mu yi abin magana wurin malaminmu Fadilatul Ustaz Harun Sharif Jibril, wanda shi zai amfana da mu cikin minti 20 zuwa 25. Da fatan Allah ya sa abin da malam zai gaya mana mu ji kuma mu yi aiki da shi. In malam ya yi bayani muka ji daɗi, sai mu kabbara kar mu yi. Allah ya sa mu dace.